Malam, dan girman Allah, dan manzan Allah ka taimaka min da sadaka.
Kai, da girman ka, da lafiyarka kuma ƙaton saurayi kamar ka kake neman sadaka?
Wallahi dole ce malam.
Me yasa dole?
Abincin da zan ci ne bani da shi.
To me yasa baka da abincin da zaka ci?
Bani da kuɗi ne.
Me yasa baka da kuɗi?
Bani da sana'a.
Ta yaya aka yi baka da sana'a? Tambayar ka nake, nace ya aka yi baka da sana'a?
Ban samu ba.
Me yasa baka samu ba?
Na nema ban samu ba.
Ƙarya kake, baka da iyaye ne?
Haba malam. Ni ba sadaka kawai nace ka bani, ba wai ka kashe ni da tambaya ba. Haba dan Allah.
Kwantar da hankalinka, to in dai sadaka ce zaka samu. Amma ina iyayenka?
Sun mutu.
Me yasa suka mutu?
Eh?
Eh.
Sai an jima. Kai, eh?
Ina za ka? Sai ka faɗa min dalilin da yasa iyayenka suka mutu.
Malam, dan girman Allah kai haƙuri.
Kai, me yasa kake ban haƙuri?
Allah, dan Allah na ba ta maka. Malam, kai haƙuri ka sake ni.
Subhanallah. Subhanallah.
Wa!
Ilu, ilu mahaukaci, dan manzon Allah ka ƙyale.
Sai ka ba 50 ko 70 a nan.
Kai, to ka bayi 50 ɗin nan ko 70, in ba ka ba zai dudduka ka da ƙasa. Ka bashi.
Gashi gashi. Mutane na, wato kun ga abin da ya faru a bidiyon nan. To ina mai muku albishir. Ba sai kun je kuna roƙon kuɗi ba. Domin ina gabatar muku da kamfanin Safili Shifa Traditional Medicine wanda ya shirya tsaf domin ɗiban ma'aikatan da suka kai kimanin 10,000 daga kowane irin mataki kake na rayuwa. Yara, manya, tsofaffi, maza da kuma mata, wanda ya je makaranta da ma wanda bai je ba. Kamfanin ya yi tsarin da zai yi aiki da kowa daidai da matakin rayuwarka. Don haka ku hanzarta neman kamfanin Safili Shifa ta kan wannan adireshin da ke kan bidiyon nan, ko ku tuntuɓi lambobin wayoyinsu kamar haka. Kar ku bari a baku labari, kar ku bari a baku a baya, domin kamfanin Safili Shifa ya tanadi albashi mai gwaɓi.